Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 48. Haka Baffa ya shigo ya same ta tana kuka, nan ya zauna ya mata nasiha. Tunda bai san kukan me take ba. Ita karan kanta bata san kukan da take yi ba. Bata san yadda za ta yi ba, ta shiga wani yanayi. A shawarar da ta yi wa zuciyarta, daga ran da ta iso rigarsu ta rabu da Abrar da ahalin shi har abada, za ta yanke duk wata alaka da ta haɗa su ne. Kuma daga zarar ta haihu ta sake sabuwar rayuwa da ahalinta. Sai dai yanzu ko giyar wake ta sha, babba ba zai taɓa yarda da hakan ba. Ta wani ɓangaren tana tuna halacci irin na Abrar, ya taka rawar gani sosai a rayuwarta. Bai cancanci baƙin ciki daga gare ta ba. Sai dai ba ta son sha zuciyarta, hakan ke ƙara gudun hawayenta tana furta, "Ya Allah ka dube ni, ya zan yi?" A zuciyarta gabaki ɗaya ta ruɗe. Har yanzu na biyu yarinya ce ƙarama, ku daina ganin laifinta bisa wasu abubuwan. Yarinta na nan a tare da ita, kaddara ce ta maida ta babba. Bayan ya gama lallashin suka fito suka ci abinci a babban falon gidan. Nura ne kai wa Abrar, shi kam kaɗan ya tsakura saboda ba girkin kowa yake iya ci ba. Nan ma saboda babba ya matsa ne ya tsakura. Ya musu sallama akan sai bayan sati ɗaya zai zo ya maida su Kano. Fitowa yana ji babba na yi wa Najuwa magana ta rako shi, sai ya rage tafiyar saurin da yake. Har ta fito a gaban gate suka tsaya daga ciki. Idanuwa zuba mata kamar ba zai ce komai ba, sai ya buɗe baki da niyyar magana. Ita sai ta riga shi da furta, "Ba da bakin godiya gare ka bisa alkhairin ka, sai dai zan taimaka da Allah ya sa ya saka maka da mafificin alkhairi bisa ɗawainiyarka da zuri'arka. Allah ya sada ka da farin ciki a ƙarshen rayuwarka. Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi, ya raba ka da iyayenka lafiya." Ajiyar zuciya ya sauke yana furta, "Amin ya rabbi." Tana shirin zuya ya ce, "Amatullah." Ta tsaya tana limshe idanuwa, hawaye na gangaro mata. Ya ce, "A rayuwa bawa kan game da kaddarori kala-kala, mai kyau da aka san haka. Sai dai mafi girman abu bisa wannan kaddara mutum ya amshe ta hannu biyu. Na sani kin tsane ni saboda wani dalili. Sannan kina kokonto a bisa abin da ya kamata ki, saboda abin da ya gifta a tsakaninmu." Yana magana ne a hankali daki da ke cike da son ta fahimci manufar shi. "Baki da yanda zaki ne yasa zaki aure ni saboda gudun cutuwar mahaifinki da karayar zuciyarki. Sai dai ina so ki sa a bayan ranki, ni Muhammad Abrar zan aure ki ne saboda ina son ki." Wani irin mummuna faɗuwa gaban yara ta ɗago suka haɗa idanuwa. Zuciyarta na dukan tara tara saboda yadda kalaman shi suka dake ta. Ƙaramin murmushi ya tabbas ya san can ƙasan zuciyarta maganar ta yi tasiri ba kaɗan ba. Kuma haka yake fata saboda saƙon da yake so ya isar mata ya isa inda ya kamata. "Ki kula da kanki, sannan please ki kula da furucinki ga makusantanki. Na san kin gane abin da nake nufi, sai an jima." Yana kawa nan ya fice daga gate ɗin. Tana nan tsaye cike da son fassara maganganu, sai dai kwakwalwarta ta kasa. Iska ta huru a daidai lokacin da aka turo ƙofar. Adam ne da Samson suka shigo mata da akwatunanta tare da bata wayarta da kuma handbag ɗinta. Da murna ya sa ta bar su duka a motar. Ajiyar zuciya ta saki tare da musu godiya kan ta shige ta koma cikin gidan. Tunaninta ya rarrabu. Kalmar "ina son ki" ita take amsa kowa a kunnuwanta. Bayan gama tattare falon, mutanen ƙauyen suka dinga shigowa suna mata barka da farin cikin samun nagartaccen miji irin Abrar. Dan sosai ya kula da mutanen garin. Kowane wata yakan zo rabon kayan abinci, musamman ko baya nan zai aiko. Na jima da take yatsuna da haushi ya cika ta ganin manya da yara sai wani girma suke ba Najuwa. Abinci kama kai ta shigowa da shi kusan kowane gida sai da aka turo mata abinci. Ita ma bayan ta huta mutane sun ragu ta fito ta dinga bi gida-gida tana musu ta'aziyya saboda ba gidan da ba a yi rashi ba. Maƙociyarsu kuma aminiyar mahaifiyarsu da aka kashe wa 'ya'yanta maza biyu da mijinta ta fi jimanta mata. Matar ita kaɗai yanzu inna suke ce mata saboda sa'ar mahaifiyarsu ce.
Sosai ta bawa Najuwa shawarwari akan aure a fakaice, tana kuma nuna mata girman samun miji irin Abrar a wannan zamani. Sosai nasiha ta tasiri a zuciyarta, ta dinga saka wasu abubuwa a ranta game da Inna Fure, mata mai ilimin addini da yakana. Bayan ta dawo kuwa bata rige ba ta fesawa Hamma Nuren. Ya koyi na'am da shawararta, sai dai na jima bata wani karɓi zancen ba. Na zuwa ita ta kawo mayafin nasu zancen saboda ita ce abokiyar hirar shi dama. Sai da ta dinga zuba mishi shagwaba iri-iri kan ya amince. Ta kuwa gaya wa Hamma Nuran, shi ko ya kira Abrar da isar shi Sokoto kenan ya faɗa mishi. Ya ji daɗi sosai, ya tabbatar duka gidansu za su halarci wannan taro. Idan komai ya tabbata kawai ya faɗa mishi yadda aka yi. Har sa kwanta na Jima da Najuwa ba su samu damar magana yadda ya kamata ba kamar yadda Najima ta so a yi ta ƙare. Washe gari kuwa babba ya samu wani aminin mahaifin shi da batun san auren Inna Fure. A take aka tambayar mishi wannan. Aka tambayi wan mahaifinta ya bashi ya bada sadaki. Akan nan da kwana 10 za a ɗaura auren. Ko ta bakinta ba su ji ba, wanda hakan tsari ne na Fulanin usuli. Su ba ruwansu idan har sun yarda da nagartar miji sai dai ki ji an ɗaura aure. Kuma ba ta musawa. An farin ciki wajen sunuran ba a magana. Ya kuwa kira Abrar ya faɗa mishi. Na zuwa da suka yi waya da amma mata faɗa mata ta tabbatar duka za su zo. Kuma kar su ce za su yi aiki. Insha Allahu. In Allah ya yarda da abin da za a ta a ranar za su zo da shi tunda ba wani biki ba ne. A ranar za a yi komai a watsi. Bayan saukewar ta ne na jima da ke kwance da ta yi zaune. ‘Yar uwa, ina da magana mai muhimmanci da ke fa da nake son mu tattauna. Gyara zama na zuwa ce ta ce ina sauraron ki sista. Wai fure mai kyau da wai fure wani kyau ne da tsari yake mallakin wani fure ne mai kyau da tsari da yake mallakin ki nake so ki mallaka min kyauta ta har abada. Najuwa ce tana dariya ta ce ko ma menene ki faɗe shi yar uwa, kin fi ƙarfin komai a wurina, bare kuma wani fure. A jiya zuciya na ji mata sauƙi ta ce tun da na ɗaura idanuwa a kan shi na ji duk duniya babu abin da nake so da ƙauna sama da wannan fure. Na saka buri ina fatan samun shi sosai kuma ina ji babu abin da ba zai iya yi ba. Ba ina jin ba abin da ba zan iya yi ba don in mallake shi. Sai dai kash buri na tsaya tar saboda jin cewa wannan fure ke kika fara mallakar shi. Daga baya da na tunanin shakuwar mu da ƙaunar da ke tsakaninmu sai buri na ya dawo sabo. Ya kuma hauhawa. A sana da Najeriya zuwa Rigar har tabbatar za ki iya bar min wannan fure. Halak malak in har kin san halacci. Ya kike ta magana a bebe ne? Ki fahimtar da ni wani irin fure ne wannan da har ya kai wannan daraja da muhimmanci. Da ni na mallake shi ba tare da na sani ba. Najuwa ta faɗa tana mai mai da hankalinta gabaki ɗaya kan Najima. Kai tsaye ta ce Muhammad Abrar Magashi shine wannan fure, shine wanda na ji ina so. Daga ranar da na ɗora idanuwa na kan shi, shine na ji zan iya kaiwa kowane irin mataki saboda in mallake shi. Shi nake so ki bar min a matsayin miji tunda ba san shi kike ba kamar yadda kika faɗa da bakin ki. Wani irin murɗawa da ɗan cikin na biyu ya sai da ta saki ƙara tana dafe mararta. Sosai maganar ta da ke ta ruɗe ta ce Najima, kin san me kike faɗa kuwa? Kin san abin da ke fitowa daga bakin ki? Ko da yake ba zan ga laifin ki ba sai dai zan baki labari. Bayan rabuwar mu idan har kin ji kina son yayan mu har lokacin ni kuma insha Allah zan bar miki shi. Ki kula da kanki, ki kula da dukkan furucinki ga makusantanki. Na san kin gane abin da nake nufi, sai an jima. Kalaman nan ne na Abrar suka faɗo mata sai kawai ta ji kuma ba za ta iya ba Najima labarin tsakanin su ba. Ba kuma ta san me za ta faɗa mata ta fahimci ita karan kanta ba ta da zaɓi da ya wuce auren Abrar duk da ba ta san shi. Lumshe idanuwan ta ta buɗe tare da sauƙi ajiyar zuciya ta ce Sista, ki yi haƙuri da furuci na, sai dai ba zan iya bar miki yayan mu ba. Da sauri Najima ta zame hannunta da ke riƙe da Najuwa kamar wacce ta taɓa lantarki. Ban gane ba Najuwa, ko kin mance ke da bakin kika furta cewa ba kya son shi? Ko kin manta kin mun alƙawari ko menene nake so mallakin ki zaki bar mu? Me yasa kika fasa faɗa min labarin da kika ce idan har na ji Kuma na ji ina son Abrar har lokacin zaki bar min shi. Ne ke watsa na zuwa ta hawaye na sulalo mata cikin karyewar murya ta ce, wallahi ba ni da hujjar da zan baki a yanzu bisa dukkan wannan tambayoyi. Abin da na sani shine Muhammad Abrar kamar jini na ne, ko ba na so idan har zan ci gaba da numfashi dole ne na rayu da shi na kuma mutu da shi. Ko ba dan shi ba ba zan iya butulcewa amma da ahalinta ba. Har da ƙarfi na ji mata katse ta, amma kuma sai ni kika iya butulce mun ko? Amma da Abrar sun yi miki rabin abin da ne miki? Na ji kin manta da halaccin da ne miki bayan na tura ki inuwa, ni kuma sai kika zaɓi tura rana ko? Wallahi wallahi da a ce ni Abrar da fara gani, na tabbatar da ni ce zan kasance zaɓin shi ta farko. Duk kuka suke yi sosai, hankalin Najuwa ya tashi jin abin da Najima ke faɗi. Ya za ta yi ne? Ya suke neman zauta ta su furta ta hayyacinta ne? Kamar ta kurma iyo take ji a lokacin, duk yadda ta so Najima ta fahimce ta, ta ƙi fahimtar ta. Ta jefe ta da baƙaƙen maganganu da baƙaƙen sunaye. Duk dan ta sadaukar da budurcinta saboda ita. Duk dan ta ɗauke mata harbi da ya kamata ya sauka a jikinta. A zuciya Najima ta koma ɗaya ɗakin ta kwanta yayin da ta bar Najuwa tana aikin kuka. Kuka sosai take yi haka wai ta ɗauki ringin da ƙyar ta iya miƙa hannu ta ɗaga. Ba tare da ta duba suna ba kawai ta ɗaga ta ɗora a kunne. Cikin sassanyen muryar shi ya mata sallama. Kawai sai ta ƙara fashewa da kuka mai tsanani saboda jin muryar shi. Duk shi ne sula, shi ne kuma sanadi. Da a ce babu wannan kadararren cikin da yanzu duk hakan bata faru ba. Wallahi da ko sakan ba za ta ƙara wa wurin cewa ‘yar uwarta ta bar mata shi. Sai dai gashi yana son raba zumunci da soyayya da ke tsakaninsu. A matuƙar ruɗe yake tambayar ta abin da ke faruwa, me ya same ta haka. Sai dai ta kasa magana, daga ƙarshe ma ta kashe wayar. Ya kira kusa biyar kan ya daina kira. Da an ya juya a kara kiran ga babba. Ba tare da yin la'akari dare ya yi ba saboda yadda da hankalin shi ya tashi da irin kukan da take. Yana zaune zaman sallah yana karatun Qur'ani ya ga shigowar gidan Abu. Ɗagawa yana sallama cikin damuwa, bayan sun gaisa ce, babba da lafiya ku kalau, ba wani abu? Babba ya ce, lafiya kalau Muhammad, ko ka samu labarin wani abu ne? Abrar ya ce, babba na kira ta tana ta kuka wanda hakan ba daidai ba ne ga lafiyarta. Babba da ya ce, subhanallah, ita na zuwa ɗin? Kamar yana gaban babba ne gyaɗa kai. Babba ya ce, ina zuwa, bari na duba, zan kira ka, kwantar da hankalinka. Sai ya gyaɗa kan ya sauke wai yana mai feso huci tare da dace goshi. Dama haka kawai ya yana son kiranta, duk da jujjuya abin da zai faɗa mata kawai yake idan ta ɗaga. Shafa sikirin ɗin wayar da sunan da ya mata sebin ya fito. Yake har bai san kiran ya shiga ba, sai da ta ɗauka. Sai dai jin kukanta kuma ga baki ɗaya ya rikita mishi, ya kuma rikita mishi lissafi. Ta ɓangaren babba kuwa fitowa ya zuwa sashin nasa, a gaban falo ya tsaya yana mai kwankwasa tare da kiran sunan Najima. Ita ma da ta gama kukan ta miƙe ta fito ta zo ta buɗe tana mai sosa idanuwa. Ke ina yar uwarki? Sai da ta bata fuska kan ta ce, tana ɗaya ɗakin can. Ni ina ɗayan, maybe ta yi bacci don ni tuntuni ne bacci. Shigowa yana cewa, amma me yasa lokuta da dama Najima baki da tunani ne? A yanayin yar uwarkin nan za ki iya raba makwanci da ita, alhali kuku biyu ne kawai a duka sashin nan, idan cikin dare wani abin ya same ta fa? Har fuska sosai sai tana jin siririn tsaki saboda wuce ta da babban ya zuwa ɗakin da ta ce Najuwa kenan, yana mai ci gaba da ya mata faɗa. Da sallama ya kutsa kai da sauri ya ƙarasa gare ta ganin har lokacin kuka take, yana mai riƙe da hannayenta. Kawai sai ta fada jikinsa. Lallashin ta ya ce da kira samu ta shiru. Cikin damuwa ya ce, me ya faru mama na, an miki wani abu ne? Girgiza kai kawai ta cikin damuwa ta ce, babba ina cikin tsananin damuwa. Babba ban san yadda zan yi ba. Menene, wace irin damuwa ce wannan? Girgiza kai kawai ta ci gaba da yi, can ta buzo kalmar, kai mun addu'a babba, addu'ar ka kaɗai nake buƙata. Fahimtar ba ta son faɗa mishi matsalar yasa ya sauke ajiyar zuciya ce, shikenan mama na. Insha Allah zan kasance yi miki addu'a ta musamman, Allah ya yi miki duk wata damuwarki. Ya kawo da wamamman farin ciki a rayuwarki da ta aurenki. Amma ke ma bana so ki ci gaba da wannan kuka. Ki kasance mai miƙa Allah dukkan lamuranki, yana sane da ke kuma zai magance miki. Sai ta gyaɗa ce, ki mu alƙawarin ba za ki sake wannan kukan ba. Kin ga duk kin ɗaga wa mijinki hankali, walla a rikice ya kira ni, duk zaton shi wani abu ne ya faru.
Kuma ko ba dan haka ba, a yanayinki da lafiyarki kuka bai kamace ki ba. A sanye ta ce, insha Allah ba zan sake ba. Ba zan sake ɗaga muku hankali ba, ka yi haƙuri. Ya ce ba damuwa, ki kira mijin naki shi ma ko hankalin shi zai kwanta. Ɗaga waya ce kamar za ta kira babba. Shi kuma yana fita ya koro na jima ɗakin tare da rufe wancan ɗakin, ya tafi da ke ɗin baki ɗaya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama da nake cewa a yi saurare lafiya.